Wannan ya ce idan liman ya karanta Muhammadu Rasulullah ko ayar da take kunshe da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a iya cewa sallallahu alaihi wasallam? Eh, za a iya, amma mutum ba zai faɗa a fili ba. Mutum zai faɗa a karan kansa. An fahimta? Kamar mutum ne idan ya atishawa a cikin sallah, ba zai ce alhamdulillah da ƙarfi kowa ya ji ba. Ina fata an fahimta. To haka shi ma wannan za a iya faɗa, amma ba za a faɗa a fili irin yadda muke yi sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne. Da ya ce wanda ya manta sujada a cikin sallah, abli zai yi ko ba'adi? Ba zai yi ko ɗaya ba, ko a nafila ko a farilla. Duk sallar da aka bar sujada guda ɗaya cikin ta, to sallar ta ɓaci, saboda sujada rukuni. Duk rukuni idan an bar shi sai an kawo shi kafin ya cika. Idan mutum ya manta sujada ɗaya, yana cikin tahiya sai ya tuna cewa sujada ɗaya yayi, sai ya koma ya ɗayar da ya manta, sai ya dawo ya ci gaba da, sai ya dawo ya sake tahiya. Idan ba ku manta ba, abin da muka ce a baya kuma a cikin karatun Umdatul Fiqh, idan abin da ka bari rukuni ne, to ana yin reverse ne. Idan abin da ka bari baka dawo kan irinsa ba, idan ka bar sujada a raka'a ta farko guda ɗaya, sai ka zo ka tuna ta bayan ka tashi daga raka'a ta ɗayan kana tsaye, to sai ka yi reverse kawai, sai ka koma ka yi sujada, sai ka ɗauko daga can. Duk abin da ka yi a bayan wannan sujadan ya rushe, sai ka sake su daga daidai abin da ka manta, sai ka koma ka yi sujada. Ina fata an fahimta. Sai ka taso, in ka je sai ka sake fatiha, ba wai kana dawowa sai ka ci gaba da kulhuwar ka ta dawa, saboda duk abin da ka yi bayan wancan ya rushe. Kun ji wannan? Ko da ka je ruku'u a raka'a ta gaban, tunda sujada ce ka manta, sai ka koma. Ko da ka yi sami Allahu liman hamidahu sai ka tuna, lokacin da ba za ka koma ba shine idan ka zo yin irin ta, shine ka zo wata sujadar ta raka'a ta biyu, nan kuma ya za ka yi ka koma baya? Kuna fahimta? To nan sai ka jefar da waccan raka'a. Idan ruku'u ka manta ka je sujada, to ko ka taso ka koma ruku'u. Amma idan abin da ka tuna har ka dawo irinsa, inji wani malamin ya ce idan ka yi 24 hours kenan a sallah, ai 24 hours shine ka dawo kan inda daji ake, to nan ba za ka koma da baya ba, sai kawai ka ɗora, sai ka ci gaba, sai ka yafe raka'ar gaba ɗayanta. Don haka idan raka'a huɗu za ka yi, yanzu kana ta biyu, sai ka ce yanzu kake ta ɗaya. Idan raka'a biyu za ka yi, yanzu kana ta biyu, to ka ce ɗaya kai, saboda ɗaya ta rushe. Kawai sai ka ci gaba, sai ka zo ka sake ka ƙara wata. An fahimci wannan da kyau? Da nafila da farilla duka ɗaya ne, wannan ba bambanci. Sannan saboda wancan koma wanda kai kuma za ka yi sujadar rafkanuwa ba adi. Wallahu a'lam. Wannan ya ce ko ta ce a taya shi addu'a akan Allah ya bashi haihuwa mai albarka. Da kai mai addu'an nan da shi babanmu Alhaji Abba, duka za mu yi addu'a ta musamman gare su, Allah Ubangiji ya amsa mana. Ya ce shin haramun ne karatu Alƙur'ani a cikin sujada? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni nuhitu an aqra alqur'ana sajidan aw raki'a. Shi an hana ni yin karatun Qur'ani a cikin sujada ko ruku. Ma'anar karatun Qur'ani shine kayi sujada kawai ka fara kulhuwa, ko kana cikin ruku'u sai ka yi li'ilafi, wannan duk an hana. Amma idan addu'a ce, ita ma tana cikin Qur'ani, wannan babu laifi. Ai addu'a kake yanzu, ba Qur'ani kake karanta. Rabbana atina fid dunya hasana tana cikin Alqur'ani. Amma na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan addu'arsa shine Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wannan ana iya yi, amma ba za ka yi ayatul kursi ko ka ɗauko ne amanar rasulu ko wane ne duka a cikin sujada da ruku'u. An fahimta? Yin magana lokacin da ake kiran sallah haramun ne? Ba haramun ba ne, wannan mun karanta tun a cikin babul adhan ko?
Wannan babu laifi a cikin shi. Kai dai kar ya hana ka amsa abin da ladan yake faɗa. Amma don ka yi magana ana kiran sallah babu laifi. Na'am. Ita ma addu'a ce ai wannan. Aya ce, addu'a ce ita ma. Allahumma inna nas'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu al-ahad as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan addu'a ce, so ita ma ba zai zama karatun Qur'ani. Ai mutum yana fara karatun Qur'ani zaka ji ya fara kulhuwa ne cikakkiya, amma don mutum ya yi wannan da kake faɗa bai zama ya karanta Alƙur'ani ba. Shi yasa na ce maka ko da lafuza akwai su a Qur'ani, amma in sun zo a cikin addu'a ne sai ka karanta addu'a, wannan babu laifi. Ka gane? Yawwa. Ka yi ruku'u kai rabbana la tuzigh quluba a sujada rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh, ai ba Qur'ani kake karanta ba, addu'a kake ko? Yawwa. Salam. Na? Jiya mata baya ma shi ma duk haka ne. Ala tastaqbilu qiblata bi gha'itin wala bawlin wala tastadbiruha. Baka baya duk ɗaya ne. Idan wajen biyan buƙata ne, amma in wajen tofa yawu ne ko wannan shi wannan sai abin da ya zo a nassi. Abin da ya zo a nassi shine kar a kalla, kar a bashi baya, kar a bata baya a wajen biyan buƙata. An fahimta? Yawwa. Duk wannan in kun duba yana mun kamar fa duk mun karanta wannan a cikin Umdatul Fiqh ko? Yawa, waɗansu malamai suna gani har jima'i ma kar mutum ya kalli alƙibla. Duk wannan yana ciki. Amma wannan duka makaruhi ne tunda nassi bai zo a kansu ba. Wallahu a'lam. Na'am. Na'am. Ban ji ba. In ka yi da niyan addu'a ne wannan ba matsala. Ka ce karatun Qur'ani shi aka hana. Addu'a babu laifi. Za ka yi. Ai ka yi rafkanuwa. Ko kuma sujudu sahwi ana yi ne don an yi rafkanuwa. Akwai rafkanuwan da in aka yi sujudu sahwi an gama, akwai wanda sai an biya abun kafin a yi sujudu sahwi. Haka in rukuni ka bari sai ka yi kuma za ka zo ka yi sujudu sahwi. Ka fahimta? Idan ka yi da sallah sai ka tuna cewa ka bar wata raka'a sai ka zo ka sake. Ba za ka sake sallar duka ba, raka'a ɗayan da ka jefar ɗin ita za ka sake, ita kaɗai za ka yi yanzu. Ka fahimta? Shi ne wanda malamai suka ce in abun ya riga ya daɗe to ta birkice yanzu kam, sai dai ka sake sallah. Irin kun gama tambayoyi? Aha. Na'am? O ya zo ya samu ana raka ta biyar sai zai jona. A wannan ai wannan ai ya hau bilhu ai. Na ai ba ta yi ba. Ba ta yi ba. A kan irin wannan abun ne shi na tuna da wani abun da ya faru a wani lokaci, shi yasa malikiyan nan muke ba ta kariya. Lokacin da muke jami'a, ni kowa ya san da ɗan malikiya ne, kuma ina ba wa malikiya kariya. To sai aka zo wani masallaci da yake bayan, ya fi kusa da hostel akan ka je masallaci cikin makaranta sai ka fita ta baya. Sai muka je sallar la'asar. Irin matasan nan da dama muna da irin wannan tsokana tsakanin 'yan kulliyatul hadis da 'yan kulliyatul shari'a. Ni ɗan kulliyatul shari'a ne, shi kuma yaron ɗan kulliyatul hadis ne, sai haddan hadisi amma ba fiqh cikin hadisi.
To shine aka zo sai yana sallah, ana sallar la'asar. Da ya zo ya raka a farko sai ya zauna. Sai aka ce subhanallah. Kuna fahimta? Can sai ya tashi. Da ya zo raka'a ta biyu kuma sai bai zauna ba, sai ya miƙe. Sai aka ce subhanallah, sai ya dawo. Sai wani ya sake ce subhanallah, yana nufi ba zama ake yi ba. Subhanallah inda suka yi sai ya tashi. To ba mu san me ya faru ba, da ya tashi da ya tazarce daga nan bai sake zama ba da ya raka'a ko shida ne. To ina ji ya jefar da su duka da ya fasa su. To sai aka rabu kashi uku a masallaci. Waɗansu suka ji sallan ya ishe su haka suka yi sallama suka fara tasu. Wasu kuma ba zan manta ba, wani ɗan China da yawa yana kusa da ni ya zauna da ya ga ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya sallama sun ishe shi haka zai fita abinsa. Wasu kuma suka bi shi. Mu dai muna ci wanda muka haƙura, muna jira mu ga ikon Allah. Ana ta sallah, ana ta sallah, duk wani raka'a in zai sai an ce subhanallah, shi kuma sai ya ki damuwa da subhanallah din duka, tunda da an yi an yi an ruɗa shi, sai da ya mana shida ya yi tazarci ya gama su ya yi sallama. Kuma sai ya kalli mutane sai aka ce kai sujada, sai ce wani sujada kuma. To haka dai aka kwakwaba sallar nan. To shi ne sai nake ce musu, ina ce kaga yanzu wannan zahiriyan da kuka yi, nace yanzu inda masaban malikiya ne da duk an huta. Da lokacin da aka ci subhanallah ya ruɗin nan, sai a samu wani ustazu a gaba sai ce liman ka nutsu, a raka a farko ne kai kaza, don haka yanzu kaza za ka yi. Shikenan, tun da ba a sa shi a hanya ba kuwa ya ba mu duka wahala. Wasu sallar ba ta yi ba, wasu sallar ta yi, wasu sallar ma ne. To wannan shine zai sa ka fahimci cewa akwai lallai wuraren da dole fa sai an yi magana da liman, ko kuma liman ma a masaban malikiya in abun ya yawa sai ya ce me ya faru ne, menene, sai a masa bayani. Ina fata ana fahimta ko. Sannan kuma shi hukunce-hukunce irin waɗannan da ka'iqul ahkam, hukunce-hukunce waɗannan da suke cikin lungu ɗin nan, dole suna da buƙatar nutsuwa da kuma gogewa. Yanzu sabon liman ko ya karanta abin ba a taɓa yi da shi ba, sai ka ga wani lokaci za a iya samun matsala. Wata matsala ce ya karanta ta amma bai taɓa ganin ta in practice ba. To in ya zo ba da ƙyar ne ta zo masa, amma daɗewa ana limanci sai ga ya yi sauƙin da mutum zai samu ya warware. Wani liman ne a unguwarmu aka bi shi sallah, sai ya manta karatun tahiya a raka'a ta biyu, sai miƙe ya idar da sallama ya jiyo, sai wani ya ce masa ai mun yi rafkanuwa za mu yi sujada. Sai ya ce to, sai ya juya sai suka yi sujada. Sai da ya dawo sai wani kuma daga can baya sai ce to ai kabli ne za a yi, saboda ai tahiya aka manta rage aka yi. Sai ce to mu yi kablin. Sai suka juya sai aka yi kablin. Yanzu an yi ba guda nawa? Kaga in dai dole sai kabli, to har yanzu kuma har abada ba za a yi wannan kablin ba, tun ya riga an yi sallama. Waɗansu su a masabarsu suna gani in dalili ya sa ka yi magana to ka yi, amma ka sake sai kai ka fa sai kai kabbara sai ka can. In dalili ya sa dole a yi, amma sallar ka ta ɓaci, sai kai kabbara sai ka jona. Wani aboki na muka je na kai masa ziyara, malamin Qur'ani, ga ɗalibansa da yawa. Lokacin muna koyarwa a Islamiyya kuma ɗalibai ana irin ziyara tsakanin kai da waye. Na je wurin shi a Kano, sai yake ce mun ai yaransa alhamdulillah sun yi karatu, wannan ya gama, wannan ya yi kaza. To da aka zo daga cikin practice sai ka sa yaro sai ya ja sallah, saboda in yana jan sallah a gaban manya zai sa shi ma ya goge. Sai ya tura wani yaro Yaron shi kuma yana so ya nuna mana akwai tilawa. Sallar magariba ne. Yaron nan sai ya ɗebo ni ko ɗaha ne yana tayi. Malamin nan ya ji haushi, ya ji haushi. Ɗalibin da ya ƙi ruku'u. Ya ce, ya ce subhanallah, yaron duk bai ji, shi ya ɗauka tilawa ne kawai, yaron yana ya san bai ɓata ba. Yana tai, yana tai, yana tai. Sai ya ce irka. Yaron ta yana jin la irka, sai yaro ya ruku shi ko ce assalamu alaikum, Allahu akbar. Tukun ya bi shi. Kaga wannan inda malikiya ne shi kenan da sauƙi, ba ruwanka da wani dogon, inda ya zama dole kai hakan. Amma magana da sai ta zama dole wanda subhanallah ba za ta iya warware ta ba. Muna da bukatu da yawa, kowa ya halarto da bukatarsa a cikin zuciyarsa. Mu roƙi ubangijin mu, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Roƙi ubangijin mu da kaskantar da kai tare da hararo mu muke nema, mu girmama shi, mu kuma wato tsarkake shi, mu kuma nemi buƙata a wurinsa. In Allah ya so ko Allah zai biya masa. Waɗannan bayin Allah da za mu yi addu'a saboda su, da wanda ya rubuta wannan, shi babanmu Alhaji Abba, da dukkan waɗanda suke da buƙata, Allah Ubangiji ya amsa kowa bukatarsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا رحمن يا رحيم. اللهم اقض حاجاتنا بحق أسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تهدينا سبلنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا سبلنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا سبلنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا، اللهم اغفر لنا ولأولادنا، اللهم اغفر لنا ولمشايخنا، اللهم اغفر لنا ولأئمتنا. اللهم إنا نسألك الخير في ديارنا، ونسألك الخير في غاباتنا، ونسألك الخير في أسواقنا، ونسألك الخير في طرقنا، ونسألك الخير في بلادنا عامة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير في جميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمن المسلمين، اللهم آمن المسلمين، اللهم احفظ المسلمين، اللهم احفظ عبادك المؤمنين من كل سوء ومكروه يا رب العالمين. اللهم من أرادنا أو إخواننا المسلمين أو ديننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم إنه قد حل بنا الفتن وحل بنا البلايا. اللهم إنا نسألك عن هؤلاء الفتانين. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام الذين يكيدون بالإسلام. اللهم إنا نسألك أن تعيننا وتعين ديننا عليهم يا رب العالمين. اللهم أظهرنا وأظهر ديننا عليهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك النصر والتمكين لجميع المسلمين المجاهدين في سبيلك في فلسطين وغيرها يا رب العالمين. اللهم آمن المسلمين في زنفرة، اللهم آمن المسلمين في كاتسينا، اللهم آمن المسلمين في بورنو، اللهم آمن المسلمين في سوكوتو، اللهم آمن المسلمين في جميع ولايات المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنهم من شر الأشرار ومن كيد الكائدين يا رب العالمين. اللهم سلمنا وآمنا، اللهم سلمنا وآمنا، اللهم عافنا واعف عنا، اللهم اشف المرضى من المسلمين، اللهم اشفنا واشف المرضى من المسلمين، اللهم اشفنا واشف المرضى من المسلمين، اللهم ارحم الموتى من المسلمين، اللهم ارحم الموتى من المسلمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم افتح لنا أبواب رزقك وبركتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا خاشعا. اللهم إنا نسألك أن تهب لنا من الخير كله ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وتعيذنا من الشر كله ما استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن لكل واحد منا حاجة أنت أعلم بحوائجنا منا. اللهم اقضها عنا بحق أسمائك الحسنى. اللهم إنا عبادك بنو عبادك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.